Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ban taɓa ji a jikina cewar zan rayu bayan babu ke. Farida, ke ce sinadarin ci gaba da rayuwata. Ki ci gaba da bawa hanta ta jini don rayuwata ta inganta kuma ta ci gaba mu amfanin rayuwarmu.
Abdul kenan. A har kullum ina ɗaukar kaina tamkar mata aure. Bana ɗaukar kaina a matsayin cewar ni budurwa ce. Kuma ina son dan Allah ka daina irin wa'annan maganganun. Saboda ni da kai mun zama tamkar miji da mata, haka nake ji. Abin da ya rage kawai a shafa fatiha. An kawo kuɗi, an sa rana. To kuma me kake ci na baka yana zuba?
In abin da nake jira, in naga an ɗaura aure an kai ki ɗakina, shine kawai abin da nake jira. Kin san fa ana cewa a bar ya huce shi yake kawo rabon wani. To ni ma so ke in barin ya huce rabon wani ya shigo? A ba zai yiwu ba.
To ai rabon kwaɗo baya hawa sama.
Ya hau wannan rabon sai ya faɗi.
Mijina kenan. Ina ji a jikina idan Allah ya sa muka yi auren nan, to insha Allahu 'yan biyu za mu haifa ni da kai.
Kai, ai ko tunanina da naki ya so ya zamto iri ɗaya. Ni ma kam so nake idan mun yi aure ki haifa mana 'yan biyu, amma fa ni wake da shinkafa nake so. Kada ki haifa min wake zalla kuma shinkafa zalla. Kin gane? A ba sai kin ce ba na gane.
Au, na manta Anti Jamila za ta zo gida haihuwa. Kuma idan ta zo ba ta tafi ba har sai ta haihu. Don haka Yanzu tashi zan yi in je in ci gaba da gyara mata ɗakin da za ta sauka, daman ina cikin gyaran na taho.
Shine kika baro aikin da zaki yi wa anti, shine kika ta wannan? A to gaskiya da ni za a je a yi aikin nan. Ki tashi mu je gidan in raka ki ki gyara anti wurin da za ta zauna.
Ni ka san ina tare da kai, bana son in motsa ko nan da can.
Ai shi sa na ce miki mu je gidan ma gaba ɗaya.
Mu je tare a yi aikin.
A'a, mu je dai in raka ki.
Mangwaron nan da kika bani sabo ne.
To malam, yanzu goro tsada yake. Tsohon goron tsada yake.
Kuma kin san dai ni bana cin sabon goro.
To ai ɗan ƙanƙan na baka dan dai ka ji ɗan daushi daushi a bakinka.
Ai shi ne kawai na ji baki na yayi wani iri kamar an ɗaure mun baki da igiya.
Ba komin kafa ta kaso.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alaikum salam. Farida.
Farida kenan.
A'a. Kai dai a ce anti ta zo.
Ta zo tun ɗazu tana ta buga wayarki, tana ta buga wayarki, bata same ki ba, ina kika je ne?
Wallahi ma na manta na ajiye waya a cikin ɗaki kuma sai na sa waya a silent.
Ya haka ne, to kuma da na ji gurmunta ma irin zuzu ɗin nan dan ba a cikin ɗakin nake ba.
Ai na sa ta a silent ne shi yasa. Tana ina yanzu antin?
Eh, tana ɗaki.
Tana ɗaki?
Tana ɗaki.
Kai amma dai wallahi.
A'a. Tsaya, tafi a hankali, kin san mai tsohon ciki ta kwanta tana huta, kake je ki waɗa kanta. Tafi a hankali.
Allah sarki, yaran nan sun shaƙu.
Malam. Eh wallahi malam.
Shaƙuwar tasu ta kai matuƙa.
Malam, tarbiyyar mu ce fa. Mu ba mu nuna musu bambanci ba, saboda haka gashi nan har sun girma. Kuma mu kuma wannan Allah i bata mijin aure.
Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka mana ranar da za mu ga auren wannan yarinya ita ma Allah ka mata, Allah ka mu ranar.
Tarbiyyar mu ce. Amin. Allah i bata mijin aure. Allah i musu albarka.
Bar amin saboda arzikin annabi.
Allah ya bata inda za ta huta, mu ma ta hutar mu wallahi.
Amin saboda albarka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Abdul kenan. Ka ce har ka dawo yau.
To aikin san aikinmu na direbobi, kuma na faɗa miki cewa ni aiki na a wannan gidan kawai in na ɗauki mota zan kai yara makaranta, in suka tashi kuma in je in ɗauko su. Amma duk ranar da na tashi na tabbatar da yaran ba za su je makaranta ba, ajiye mukullin nake kawai in shiga harkokina. Musamman ma da na tabbatar da cewa idan na ajiye mukullin zan zo in ga tauraruwar mata.
Abdul kenan. Ni ma ina nan dai ina ta maka addu'a. Allah Ubangiji ya canza maka aikin da yafi wannan, wanda mu ma za mu samu motar nan taka ta kanka, ka huta da kai wasu ana biyan ka. Abdul, insha Allahu na tabbata Allah zai musanya maka da mafificin alkhairi.
Farida, wallahi da za ki bincika zuciyata, ko in ce da wani ɗan adam yana iya kallon abin da ke cikin zuciyar ɗan adam, da za ki sha mamaki. Da mutum ɗan adam zai iya raba ransa guda biyu, ya ɗauki rabi ya ba wani rabi. Farida, zan ɗauki rabin raina in ƙara miki. Ki ƙara da naki ran domin kawai ki ci gaba da rayuwa mai amfani.
Abdul, da za a waye gari a ranar gobe alƙiyama a ce aljanna ta mutum ɗaya ta rage kuma muna tare ni da kai, to da Abdul zan iya haƙura kai ka shiga. Ni kuwa na san Allah ba zai taɓar da ni ba saboda irin son da nake maka Abdul. Abdul, ina son ka so sau ba zan iya misalta shi da komai ba Abdul, son da nake maka.
Ah, ai gaskiya ne Farida. Wallahi daga rana irin ta yau, ko in ce daga wannan lokacin, ba zan kuma jayayya da ke ko in ce musu akan ƙaunar da ke min ba. Waɗannan furtan naki, ko in ce waɗannan kalaman naki ma sun wadatar.
Abdul kenan. Ah? Kaga Umma ce take kira na a waya. Maybe anti ta haihu. Hala Umma? Eh, gani nan. A'a. Wayar kun dawo gida ma? To. To Allah ya raya, gani nan nima insha Allah. Ta gaskiya. To shikenan Umma, gani nan nima. Gaskiya ne. A'a. Anti Jamila an zama mai jego. To gani nan insha Allah ni ma Umma. Eh, gani nan. Aha. Kai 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 Abdul. Anti Jamila ta haihu.
Alhamdulillah.
To, me ta samu?
Ta samu ɗa namiji.
Alhamdulillah.
Ka ji ikon Allah, wai har an sallame su yanzu wai suna gida ma. Gashi ni kuma ina ta ƙoƙarin tafi asibiti.
Ko da ke ba fa zan yi mamakin a ce har an sallame sun da gida ba, saboda fa mun daɗe tare.
Yanzu abin da za a yi, ina ganin ka tare min abin hawa mana ko kuma mu tafi tare da kai. Ni ba zan tafi ba sai da kai gaskiya.
Ai kin zama mai jego. Dole tare miki abin hawa.
Anti. Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ba komai. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Mata addu'a, ni mata addu'a, ki mata addu'a.
Wayyo anti. Anti.
Farida. Ko biyu ‘ya'ya mata Allah ya bani, ko kaɗai yanzu gashi Allah ya ɗauki ran ‘yar uwarki Jamila.
Haka ne.
A dalilin Jamila muka samu wannan gida da muke zaune a ciki, kuma muke ci muke sha. Gashi Allah ya ɗauki ranta. Darajar Jamila mun samu kula sosai daga mijinta. Gashi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi abarsa. Yanzu kuma Allah ji kan Jamila. Allah ji kanta.
Farida, ‘yar uwarki ta haihu, Allah ya mata rasuwa. Amma Alhaji Aminu yana da buƙatar wanda za ta duba masa yaronsa a kusa da shi. Me kika gani?
Amma ina ganin ni zan ɗauke shi in Allah ya yarda zan kula da shi. Insha Allah.
Kin sani hakan zai ci gaba da ba Alhaji Aminu damar ci gaba da taimaka mana. Amma me kika ce?
Baba, ya zan yi da Abdul? Ka manta da Abdul baba. Baba, ka san auren mu fa lokaci kaɗan ya rage.
Farida, muna sanar tarayyar ku da Abdul, amma ke kanki shaida ce. Rashin damar Alhaji Aminu za mu shiga matsala. Ke ma kin sani shi kansa Abdul ɗin yana buƙatar taimako.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abdul, ka yi haƙuri Abdul, ba mu yi haka ba ne don musguna maka ko kuma nuna fifiko a kanka. Abdul, ka san halin da muke ciki. Ka san halin da muke ciki. Mun san kai ɗa ne mai ladabi da biyayya. Ka ɗauke mu tamkar iyayenka, to mu iyayen naka ne. Ka yi haƙuri. Ka san halin da muke ciki.
Babu komai baba.
Allah ya sa kan shi alheri.
Ka yi haƙuri.
Abdul.
Abdul, ka sani idan ba ita yarinyar nan ba, babu wani wanda zai kula da jaririn nan fiye da yadda muke so. Ka yi haƙuri.
Baba, zan koma.
Ka yi haƙuri, Abdul.
Abdul. Abdul.
Farida, ki yi ƙoƙari ki bi maganar iyayenki. Ki sani har yanzu ban tabbata a matsayin mijinki ba. Matsayin saurayi da budurwa muke. Ba ki da kamar iyayenki, Farida. Ba ki da kamar iyayenki, Farida. In har kina son farin cikin iyayenki, ki bi maganar iyayenki.
Abdul.
Farida, wallahi daidai da minti ɗaya ba na ganin laifinki akan wani al'amarin. Na tabbata kina so na. In dai kina son farin cikin iyayenki, dole ki bi umarnin iyayenki. Iyayenki sun riga sun yanke hukunci a kanki. Dan Allah Farida, kada ki bijire iyayenki in dai kina son ki cika da imani. Amma ina son ki sani, wallahi ko da ina kwance a cikin kushewata ina ƙaunar ki Farida, zan haƙura da ke ne kawai sakamakon cikar wurin iyayenki.
Allah Abdul, ka yi haƙuri.
Farida, na san iyayenki sun shiga cikin rayuwarki, sun tsangwama wa rayuwarki, sun takura wa rayuwarki, amma kuma baki bijire musu ba, kika karɓi buƙatarsu ba don ranki yana so ba, ba don kina son wannan hajar da suka kawo miki ba, a'a, saboda biyayya da kuma neman aljanna. Allah ya saka miki da alheri. Ki sani, wallahi ba zan takura miki ba, kuma wallahi zan ririta ki, zan riƙe ki amana, zan yi miki duk abin da kike buƙata. Fata na shine ki cire duk wani waswasi na damuwa da ke cikin zuciyarki, ki yadda da ƙaddara wadda ta riga fata. Mu zauna lafiya a matsayin mata da miji. Idan kika yi haka, kika kula da jaririn nan da ke hannunki, kika kula da shi, kika tarbiyyantar da shi yadda nake so, irin yadda nake kwaɗayin tarbiyyar gidanku, wanda shine dalilin da ya sa yau kika shigo gidana muke zaune da ke a yanzu a matsayin mata da miji. Idan kika yi haka, wallahi kin gama min komai Farida. Don Allah ki cire duk wani tunani da damuwa da ke cikin ranki. Mu bi hanyar gaskiya ko ma tsira gaba ɗayanmu. Na yi miki alƙawarin zan zama miki mai adalci kuma nagartaccen miji wanda yake kula da duk wata damuwa ta matarsa. Farida, ba na son ki aikin fari bare na baki a cikin gidan nan.
Shi yasa na tanadar miki da 'yar aiki wadda ta iya duk wani abu da mace take buƙata a cikin gidan miji na aikace-aikace. Daidai dai girki, gaya mata kawai abin da take so. In ba ta yi daidai ba ki mata gyara. Za ki ji daɗin zama da ita. Zan ƙara maimaita kaina. Wannan jaririn yana daga cikin dalilin da ya sa yau kika shigo gidan nan. Don Allah, don Annabi, ki taimaka min, ki tarbiyyantar min da shi yadda kika samu tarbiyyar gidanku. Idan ina kallon ki, ina kallon ki tamkar ina tare da yayanki ne. Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Allah ya sa ta huta. Don Allah, Farida, ki taimaka min mu zauna lafiya da ke. Me zama na mata da miji a cikin gidan nan. Don Allah, don Annabi. Zan tashi in koma ɗakina. Zan je in kwanta. Ki kwanta, ki bacci, ki kuma cire duk wata damuwa da ke fuskarki, da ke kuma cikin jikinki, don Allah. Sai da safe.
Hajiya, an daka kuɓewar?
To, kin daka kifin nan?
A'a, ai baki ce na daka da shi ba.
To dan Allah yanzu maza ki je ki daka.
To.
Dan Allah ki daka yanzu fa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yau sannu. To ya baby?
Gashi yana lafiya.
Very good.
Kawo.
A haba. Ki ji da raino mana. Jakan ma saboda ni na fi kowa lalaci. A'a, na yafi miki wallahi. Abinci fa?
Yanzu za a ƙarasa insha Allah zan kawo yanzu.
Okay. Bara in shiga ciki ko?
Ni ina so in tambaye ka da wai me yasa baka zuwa wajen aiki kwana biyu, abokina?
Gaskiya mutane suna da matsala. Wani ne ya gaya maka cewar bana zuwa gurin aiki?
Wallahi ba wanda ya gaya mun, kawai na fuskanci yanayinka ne, ba haka na saba ganin ka ba.
Babu komai, duk da na san cewar gaskiya yawaita ganya da za a yi ina zama a nan za a laƙanta abin da cewar Farida ta riga ta aure shi sa kawai daga baya ya sa kaina damu.
Ni fa da na ji, ni kaina na kawo wannan tunanin saboda yarinyar nan ta yi aure. Shine yasa. Kai ga 'yan mata nan kala kala, kawai ka share ta, ba mamaki tana can suna ta shan soyayya su, kai kuma ta baka da tunani.
Ai ko ɗaya ba haka ba ne. Ka san yanayin aikin na ne ya riga ya canza. Shi mutumin da nake aiki nake ɗaukar 'ya'yansa ina kai su makaranta kuma in ɗauko su. To shi ne ya samu canjin gurin aiki ya bar garin. Amma banda wannan ni ba wani abu ba ne ya hana ni zuwa gurin aiki, dan ko yanzu aiki zo ko wani iri ne a shirye yake dan karɓa. Na san zaman haka ba shi da daɗi.
To shikenan, shi dan baya nan sai ka ƙiyan ka nemi wani aikin ma, duk ga ayyuka nan kala kala. Kwara ka nemi wani aikin kawai.
Ba komai, na gode.
Wallahi kwara ka nemi wani aiki.
Zan nema insha Allah.
Ba komai, bara in wuce. Bara in je in ga Garbati ko yana nan. To ba damuwa. Wajen biya wannan.
Sufari da manya, ina da fata dai da mutumin ake wannan chatin din, don wannan dariyar ba kowa ake wa ita ba.
Wallahi anti da shi ne. Dan har ma ya ce in miƙa masa gaisuwa ga antinsa.
Kice ina amsawa, kuma na masa alƙawarin in dai ina raye to auren nan da shi za a yi insha Allah.
Antina kenan.
Na lura da kina son shi sosai. Kuma ni kaina na yaba da hankalin Abdul saboda ba shi da wata matsala.
Anti, kin san ma me kuwa? Wallahi anti, ina son Abdulbasi fiye da yanda kike tunani anti. Saboda ni a rayuwa yanzu duk abin da zai nisanta ni da Abdulbasi, wallahi anti bana son sa. Abin da kwa zai kusanta ni da shi, shi nake buƙata. Dan ni ji nake an halarci zuciyata ne kamar dan mallaka masa ita.
To ai haka ake so dama, idan kana soyayya da mutum to ka so shi domin Allah kuma ka so shi da gaske. Wannan shine zai sa za ki ga duk tsananin da aka tsinci kai a ciki, duk wuya duk daɗi, to ana tare ba za a rabu ba. Wannan shine soyayya ta amana. Kuma ni kaina ina jin daɗin yadda hankalin ke tsaya a gurinsa kawai.
Haka ne anti, abin da baba yake cewa har kullum yana ganin mutuncin shi, yana daɗa girmama shi, ya mai da shi mahaifinsa. Wallahi anti, kullum maganar baba kenan a kansa. Allah ka sa idan mun yi aure ni da Abdul, kamar yadda kuke zaune da ke da yaya, mu ma mu zauna haka, mu ma mu sami yan biyu.
Insha Allah haka za ku yi, ke dai ki dinga ɗaukar ɗabi'una duk abubuwan da nake yi. Kin san shi zaman aure sai haƙuri.
Insha Allah anti. Ka anti ƙara kyau kike wallahi.
To ya zan yi, kin san an kusa sauka?
Anti na kenan.
Farida sarkin soyayya, to a ci gaba.
To anti, yanzu me zan ɗan yi miki?
Kuma bari zo in yi wa nawa mijin chatting ɗin ce masa yayi.
Amarya ba kya laifi. Cewa ne zan fita sai nake son ki zo in ji ko akwai abin da kike buƙata.
A'a, ba abin da nake buƙata, komai da akwai shi. Sai dai yaron nan ne tun jiya yana ta faman atishawa. To shine na ga ya kamata mu kai shi asibiti saboda a duba shi.
To, kai Allah ya sauwaƙe. Kuma kin san rashin lafiyar yaro. Kai. To yanzu abin da zai faru, Bara in sauri in je office. Idan na je kawai zan ba da wani saƙo ne, sai in juyo sai in zo in kai ku. Wallahi ban da driver yanzu. Tun da driver na ya rasu wallahi na kasa yin driver. Ba na son a kawo min driver irin na garin nan, ganganci ne da su. To amma na sa a samu min driver musamman ma daga Kano. Amma dai tunda abin ma ya zo da haka zan takura yanzu sosai domin in ga an kawo min. Yanzu bara in je office ɗin, idan na je minti 5 sai in juyo sai in zo sai mu tafi ko?
A da lafiya.
Ba wani abu ne.
Yawwa Abdulbasi. Eh, wannan shine abokin nan na nake gaya maka. Na bashi labarin abubuwan da yake ciki. To sai yake gaya mun akwai wani mai gidansa yana neman wanda zai mai aikin, amma fa ba a garin nan ba ne ba ba.
Yawwa, ka gane ko? A mai gidanmu ne yake son direba. Kuma direban da ake so dole sai zama ɗan indijin ɗin Kano, ɗan cikin ƙwarai Kano. Sannan kuma mai hankali, mai nutsuwa. So an yi bincike an gano cewa dukkanin wanda ke tuƙi a Kano to ya ƙware ya iya. Saboda haka in kana ganin za ka yi, to alhamdulillah sai a ba takardunka a miƙa masa, sannan kuma da cinka da shanka da gurin kwananka dukka za a ɗauki nauyinsa. Amma me ra'ayinka? Kuma wallahi mutum na da kirki, in ka bi shi a hankali za ka mora, domin gaskiya ma muna cikin kuma muna mora.
Babu damuwa. Zan yi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ba matsala. Ai shikenan.
Alhamdulillah. To ni abin da shi zan koma.
Ai abu ya samu.
Mi waya sai a turan takardun.
Ba matsala. Ba matsala. Ka fito da takardun gobe da safe.
Kuma shi ya turan takardun kawai.
Idan zan wuce za mu zo sai mu wuce tare. Ba matsala.
Na gode sala.
Ni ma wucewa zan yi.
Na gode.
To, yaya sunanka kace?
Sunana Abdulbasi.
Abdulbasi. Kai, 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 kai. To albishirinka. Sunanka babban suna ne a gurina. Suna ne wanda ba zan iya ƙara maimaita shi ba a gabanka. Sunan malamina ne wanda nake ji da shi. Allah ya sa ka gaji mai sunan. Wato dalilin da ya sa na saka aka turo min kai tun daga Kano domin ka zo kai min tuƙi a matsayin direba bai wuce dalilai biyu ko uku ba. Dalili na farko shine duk direban da ke Kano za ka same shi ya iya tuƙi. Na biyu, za ka same shi yana da ladabi da biyayya da kuma kiyaye dukkan wasu matakai na tuƙi. Na uku, za ka same shi da amana. Wa'yannan dalilan su suka samun kwaɗayi a cikin zuciyata na cewa sai an samar min direba daga Kano. Sai na ci sa'a duk abin da nake nema a labaranka da nake samu duk ka haɗe su. Ina maka murna, sannan kuma ina maka fatan alheri, Allah ya sa ka riƙe aikinka hannu biyu a gurina. Mu daɗe muna morar juna. Kawai 'yan sharaɗan da zan baka ba za su fice ɗaya ko biyu ba. Ni dai iyakacinka idan ka ɗauke ni ka kai ni ofis da safe, za ka dawo gida idan akwai aiki ko kuma madam za ta je unguwa ko ma asibiti, za ka tuƙa ta ka kai su ka kuma dawo da su. Sannan kuma sai ka yi haƙuri da ita saboda mace ce wadda ba ta son magana. So da Allah ina son a kiyaye. Fatan za a kiyaye.
Eh, insha Allah.
Allah ya sa mu dace. Akwai wani abu ne?
A babu.
Babu?
Babu.
So mu je ko?
Talatu.
Na'am.
Kun ga ɗan riƙe min shi? Zan je ban ɗaki.
Assalamu alaikum.
Abu alaikum salam.
Shigo malam, shigo, shigo, shigo.
Sannu da zuwa.
Yau sannu.
Yawwa.
Tana ina?
Ta shiga banɗaki yanzun nan.
Ok, to. A gaskiya wanka kam za a daɗe. Ah, malam, ka je kawai ka koma ɗaki. In ya so ko da zuwa anjima ne, sai in zo in haɗa ku ku gaisa ko?
Na gode da
Malam, malam. A'a.
Salamu alaikum.
Ashe ba daɗewa za ki yi.
Ba daɗewa zan ba, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. To baki shiga wankan ba kenan.
Wanka na shiga, na ji kamar magana kake, shi yasa na ce bari in dawo in gani tunda na ji maganar ka.
Oh, wallahi sabon direban da na sa aka kawo ne, shine na so ya zo ya gaishe ki, ki san shi, shi ma ya gane ki saboda zuwa asibiti ko kuma unguwa idan fa kina so kenan.
Ai da ka bar shi ma ba sai mun gaisa ba. Na san wata ran ai za a haɗu tunda ana tare.
Ana ma kuma gida ɗaya?
To ka gani?
Kawai dai babban abin shine babu yadda za a yi yaro dole sai ya zo ya gaishe da uwar ɗakinsa. Wannan maganar lazim ce. Eh, ba wai dan wai wani abu ba.
Haka ne, to ni yanzu bari in shiga wankan. Dama wanka zan shiga.
To, ya wanka da kyau. Malam. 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 Tunanin me kake yi ne? Ina ta magana tun daga can baka ji ni ba.
Ina ɗan yin tilawar Kur'ani ne a cikin wayata.
Ah, yayi kyau, yayi kyau. Mu je ka kai ni office sai ka dawo ka zo ka kai iyali na asibiti ko?
To.
Wai direban nan bai dawo ba ne har yanzu?
Eh, yanzu na leƙa bai dawo ba.
To ni sai so nake sauri ya dawo wallahi, saboda kin ga so nake mu je asibitin nan Idan ba mu je da wuri ba, na tabbata ba za mu samu abin da muke so ba.
Gaskiya ne.
Talatu, kin ga da Allah zai ki ga wa yake buga ƙofar nan, ni zan je in ɗauki waya na ji wayata tana ringin a cikin ɗaki. Ki gano mana waye.